Yan uwa masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah, kamar yadda muka gani, mun tattauna da Barista Isaac Adam, wanda muka ji wato abubuwan da suka gudana a kotun da aka shiga, wato a Kaduna kenan, duka kotunan biyu, da kuma wato matakin da aka kai da kuma wato abin da ya faru. Sannan kuma muka tattauna da wakilin yan uwa Malam Rabiu, wakilin yan uwa na Funtuwa, wanda shi ma muka ji abin da ya gudana da na batun sakin yan uwa, ko in ce ba da belin yan uwa da aka yi, wanda ya kasance tun tsawon lokaci dama an kama su suna gidan yari. To alhamdulillahi, yawa to duk sai mana bayanai masu kyau, kuma yan uwa duk an saurari abin da suka ce. Sai kuma kamar yadda aka sani, wato a wannan sati din an yi muzahara a wato babban birnin tarayya Abuja, wanda ya kasance bayan an yi wannan muzahara, kamar yadda yan uwa duk suka gani ko suka ji labari, wato 'yan sanda sun zo, yawa sun zo sun yi harbi, wato suka harba tear gas ga 'yan uwa masu zanga-zangar lumana, kuma suka daddaki 'yan uwa da sauransu, kuma suka kama wa'insu 'yan uwa ɗin. To shi ma akan haka mun so mu tattauna da wa'insu wato lauyoyi ko wanda suke bin kadin abu. To amma sai kasance saboda matsalar network babba mu sami wato nambobin wayan nasu ba. To insha Allah da fatan za a yi mana haƙuri da kuma afuwan wannan rashin mu tattauna da su kai tsaye da. Amma insha Allah zuwa wani lokaci insha Allah za mu samu mu aji, za a ji da abin da yake gudana. To kamar yadda aka sani, kama ba da yanzu nan ba da jimawa ba za mu buɗe layinmu, wanda insha Allah yan uwa masu kallon mu za a kira dan a ba da wato gudunmuwa, kuma kusan layin a buɗe yake. Kuma insha Allah muna nan kuma za mu karanta wato saƙunan da yan uwa suka tuturo mana, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allahu kusan saƙon da za mu so mu fara da shi shine saƙon da yan uwa suka turo. To ga wannan, ga Malam Ahmad Akil Funtuwa yake cewa barata sannunku da ƙoƙari, Allah ta'ala ya yi jagora. To ga Musa Kallanan a bisa layi daga Jibiya. Ok, to daga Libya ne ba Jibiya ba. Gashi layin nashi ya yanke kuma. To insha Allah da yake kun san wato masu kallon namu gama duniya ne, ba kawai iya wani ƙara ɗaya wato Afirka, ba kawai iya Najeriya ne muka tsaya ba, a'a, a ko'ina a duniya yan uwa suna kallon wannan gidan TV na Alwilaya. To ga Malam Rabiulu Sani nan daga Jos, insha Allah muna tare da shi a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To Allah shiga wata Malam Rabiulu, ya ƙoƙari, ya yan uwa da abokan arziki?
Alhamdulillah, ya aiki.
To mun gode Allah ta'ala. To na me za ka kare mu da shi a cikin wannan shiri namu na yau?
Eh, ni da wannan su wai ita mun yi ban gane wa gwamnatin Najeriya ba akan batun sai.
Na'am.
Su har yanzu ba su ce wani abu ba. To ni su fa suka ce za su yi wa kowa adalci, amma me yasa abu ya kama akan shi a wai ba a so a yi musu adalci?
Na'am.
Sun rantse, kowa zai rantse da abin da ya yarda da shi akan zai yi adalci a kowa, amma me yasa in shi'a ne su ba a musu adalcin nan ne?
Haka ne, haka ne. To Malam Rabi'ul Sani daga Jos kenan, mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kun ji irin ra'ayinsa da ya faɗa, kuma hakika wannan magana gaskiya take, tun da gashi an yi alkawari za a yi adalci a abun nan, amma dai gashi shiru ake ji. Wannan ba sai na tsaye ta ku da surutu ba, yan uwa kun fi ni sanin halin da ake ciki. To sai kuma sako wanda kusan dai Malam Ahmad ne ya rubuta, ya ce assalamu alaikum, yan uwa da ake tsare da su a Daura an kama su ne a lokacin juyayin Ashura a Funtuwa, kuma dukkansu an kama su ne akan hanyar su ta zuwa cikin garin Funtuwa. To ga Malam Ibrahim Muktar nan shi ma ya shigo cikin shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abbas, Adam, barka da ƙoƙari.
Malam Ibrahim, ku ke ƙoƙari, ya yan uwa da abokan arziki?
Yan uwa da abokan arziki suna tare da ku kuma suna murna kuma da wannan abubuwa da yake faruwa haka.
To insha Allah, me za ka kare mu da shi a cikin shirin namu na yau, Malam Ibrahim?
To alhamdulillah, ni dai zan ce na yi ma mun yi ma Allah godiya da ya ba mu wannan nasara ne, wannan dan nasara ne ba ƙarami ba dangane da bilin ma da aka fara badawa. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ƴan uwa mu ƙara dagewa da addu'o'i akan wannan nasara da muke samu, saboda kamar yadda ɗan uwa da ya magana ne na yanzu ya sauka yake cewa su suna son su bi dokoki, za su yi rantsuwa da Qur'ani ko kuma da abin da suka yi imani da shi akai cewa za su kiyaye kowane haƙƙin mutum, amma ba haka ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
In kai ka saba mu dokan su, kai talaka sai su diran maka, amma idan su suka saba shikenan. Yanzu ba kamar shari'a na Malam Zakzaki hafizahullah, duk duniya ta yarda ta ce a ba da belinsa, amma da yake su ba su mutunta dokan, ba sa mutunta koda sam sam sam, shikenan sai a ci gaba tafiya a haka. Amma yanzu talaka na bin wanwai, sai a kama shi a riƙe shi a ci ya bi wanwai.
Na'am.
Kaga wannan wani irin zalunci ne.
Haka ne. Haka ne, Malam Ibrahim, da yake saboda ƙarancin lokaci muna da mutane to to muna da mutane da yawa akan layi.
A haka dai gaskiya akwai madakata, yana nan Allah yana jiran mu kuma zai hisabi tun kafin ma a je lahira. Na gode da wannan dama, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka Alwilaya kuma ya kwato mana jagoran mu Malam Zakzaki, ya bar mu tare da shi duniya da lahira.
To ilahi amin. To mun gode Malam Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi. Ga mu da Alhaji Yakubu Zangon Aya, shi ma yana kan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum, ina nan da ina saurare, ina saurare insha Allah.
To ya Alhaji, ya ƙoƙari, ya yan uwa da abokan arziki?
Amin, ina ji wa rabbi.
To Alhaji, ko za ku ɗan ɗaga murya haka da yake?
Wa alaikum salam. Basu ladan.
Na'am.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To ilahi amin.
Alhamdulillah, wannan faɗakarwa da ake mana Allah ya saka da alkhairi.
To ilahi amin.
Kuma Allah ya kwa.
To nomba Alhaji ya.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam, muna jin ka Alhaji, ci gaba.
Allah kuma ya saka da alkhairi. Allah ya kwato mana jagoran mu daga hannun waɗannan miyagun azzalumai.
To ilahi amin. Ilahi amin. To ilahi amin. To mun gode. To Alhaji Yakubu kenan daga Zangon Aya. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To kamar yadda nake karantawa, yadda dan uwa yake yi man bayani cewa an kama 'yan uwa ɗin a lokacin juyayin Ashura a Funtuwa, kuma dukansu an kama su ne akan hanyar su ta zuwa cikin garin Funtuwa domin halarta wato wannan biki na wato program na Ashura. To sai kasance shine abun nan da ya sa aka kama su. To insha Allah. Sai kuma sako daga Abdullahi Lawal Kamfani Funtuwa. Ya ce Alwilaya muna muku barka da warhaka. Muna godiya da Malam Rabi'u da Barista Ishaq. Kirana ga 'yan uwa bayan Allah mu ƙara haƙuri, mu sani wannan yanayin da muka shiga alamun nasara ne. Sannan muna to ga Musa Kalla daga Libya nan ya sake dawowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To Malam Musa Kalla ina gani baya jin mu ke kuma an samu tangarɗar na'ura. Assalamu alaikum. To ba mu jin Malam Musa Kalla, da fatan za mu sake samun shi. To ga Shehu Baban Zainab nan daga Zaria. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Man Sheikh, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya harkokin?
To mun gode Allah ta'ala. To Man Sheikh, me za a kare mu da shi a cikin wannan shiri namu na yau?
Alhamdulillah, a taƙaice dai abubuwan da za mu faɗa gaskiya yan uwa sun riga sun gama faɗi da hatta da barista shi ma ƙarin bayanin da ya yi, mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Na'am. To ilahi amin.
Abin da zan ce a taƙaice shine kamar yanayin dai da muke ciki.
Na'am.
Allah ta'ala ya ƙara ba mu kariya dangane da makiya da sauran azzaluman ƙasa.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allahumma amin. Allah ta'ala ya tashe ku lafiya. Na gode.
To amma amin. To mun gode Man Sheikh, Allah ba mu alkhairi. To insha Allah. To kafin nan ga sai kuma magana da Abdullahi yake sannan. To ga Malam Muhammad Awal kenan daga Zaria shi ma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. To,
Hello.
Assalamu alaikum.
Hello.
Hello, Malam Awal. To, Malam Awal, na ganin baki ɗaya wayar tashi ta katse haka, ba ma jin shi baki ɗaya. To, wayar ta yanke. To, da fatan za mu sake samun shiga. Kuma Malam Haruna Tela nan shi ma yana kan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Haruna Tela daga Funtuwa ko? Assalamu alaikum, Malam Haruna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ya ƙoƙari?
Sunana Haruna Tela daga Farakwai.
Ok, daga Farakwai ne? To, bismillah Malam Haruna, me za a kare mu da shi a cikin, wa alaikum assalam, me za a kare mu da shi a cikin shirin namu na yau? To, Malam, to ga Muhammad Awal daga Talatan Mafara nan shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Muhammad Awal, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
To, alhamdulillah, mun gode Allah.
To, masha Allah, me za a kare mu da shi a cikin wannan shiri namu na yau? Na'am, ko
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To, Malam Muhammad Awal, ko zai yi ka kashe wato karan volume ɗin talabijin ɗinka haka, ka kashe volume ɗin haka sai mai magana ta waya ɗin kai tsaye haka.
To, alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya ijtihadi. To, insha Allah, kamar dama dai, kamar yadda kowa riga ya sani ne, gwamnatin Najeriya dama ta yi katutu saman zalunci.
Na'am. Na'am, muna jin ka, ku ci gaba. To, Malam Muhammad Awal Talatan Mafara kenan ya katse. Da Allah muna kira ga 'yan uwa masu kallon mu masu girma masu daraja, shine in har mutum ya kira zai magana, to kada ya ci zai saurara ta TV, kawai kai magana da waya ɗin naka kai tsaye, wanda insha Allah in kai haka zai kasance zaka ji mu, mu ma za mu ji ka. Insha Allah in kai haka za mu za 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 za.
Ta Alwilaya TV.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, da wa nake magana?
Kana magana da Awal Muhammad ne daga Talatan Mafara.
To, Muhammad Awal, ya ƙoƙari? To, ta sake katsewa kuma ta Malam Muhammad Awal daga Talatan Mafara. To, insha Allah da fatan dai za mu sake samun shi. Kuma da Allah in an kira, da Allah kada a ce za a saurara ta wato ta TV, ya kasance kawai ta waya din ne za a yi magana, sai ka ji mu mu ji ka. To, zai kasance abin mun yi abin nan baki ɗaya. To, sai kuma saƙon wato shi Malam Abdullahi Lawal Kamfani Funtuwa. To, ga Malam Yakub nan daga Mali. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To, Malam Yakub, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Ai, godiya, mun gode wa Allah.
To, masha Allah, me za ka kare mu da shi a cikin shirin namu na yau?
Ai, shirin muna bisa sauraron abun da ke wannan babban gidan radiyon, gidan talabijin daga Mali. Mun san duka harkar gwamnatin ta Najeriya. Mu da kanmu mutanen Nijar da Najeriya da annan kasan abin da yau gwamnatin nan kai tafiya da shi ya ci mana tuwa ƙwarya.
To, ko Malam Yakubu, ko za ku ɗan ɗaga murya ɗinku, ba a ji haka?
Ba ji da kyau ko haka ne, hanya tana da wuya.
Na'am, ci gaba. To, Malam Yakubu kenan, da waya ba a jin mu shi haka to. To, ga Muhammad Awal daga Najeriya nan. Assalamu alaikum. To, Malam Muhammad Awal, ka saurara daga waya ɗin kawai, ka kashe ƙaran talabijin ɗin.
Hello. Hello?
Hello, Muhammad Awal, muna jin ka, ka yi magana da mu kai tsaye kawai.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Kana tare da Muhammad Awal.
To, Malam Muhammad Awal, ya lamurori?
Eh, ina saurari. Nace kana tare da Muhammad Awal.
To,
Da farko na roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gaggauta kwato mana sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky daga hannun wannan gwamnati.
Ilahi amin.
Sannan kuma ina mika murna ta da fitowar shi Malam Mansur da kuma sauran yan uwa uku. Da kuma yan uwan da aka saki a Funtuwa.
Na'am. Na'am.
Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya ba su tabbata kuma ya gaggauta kwato mana dukkan yan uwan da suke hannun wannan gwamnati ta zalunci.
To ilahi amin.
Insha Allah.
To insha Allah Malam Muhammad Awal.
Muhammad Awal daga ainihin ƙasar.
Mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To sai saƙon Malam Abdullahi Kamfani, mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai saƙo daga Ahmad Zakariya daga Jos. Ci shawara ta ga azzalumai shine duk wani azzalumin da yake tunanin zai hana harka Islamiyya to ya tuna da Abacha, wannan ya ishe shi wa'azi kamar yadda Sayyidi ya faɗa. To Malam Ahmad daga Jos kenan, mun gode. Sai Malam Awal Funtuwa ya ce assalamu alaikum, muna ƙara godiya gare ku da fatan Allah ya ƙara jagoranci ya gaggauta fito mana da jagoran mu, ilahi amin. Awal Rabi'u Funtuwa. Sai kuma sako daga Salisu Isiyaku Mando Kaduna yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, don Allah ku isar min da wannan saƙon. Wai don Allah me yasa 'yan Najeriya ba su son ba za su sa hankali ba ne wajen gane ayoyin Allah ta'ala musamman akan jagoran haka Islamiyya? To ga Malam Ma'azu Haruna nan daga Zaria. Okay, daga Malam Maharazu Haruna daga Zaria. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wayan Malam Maharazu na ganin baya jin mu ko kuma waya ta samu matsala. Assalamu alaikum. To waya ta ma katse baki ɗaya. To insha Allah da fata za mu sake samun sa insha Allah. To ga Malam Abubakar daga Talatan Mafarana.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abubakar, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Allah ya saka da alkhairi shirye-shiryen da ake yi.
To ilahi amin.
Alo, na so in ba da shawara ne dangane da wannan shirin da ake yi.
Na'am.
San daman wannan shirin gaskiya dukkanin yan uwa suna darbiya da wannan ranar.
Na'am.
Na ganin cewa wannan ranar ta zo nan ne suke samun bayanai sosai.
Na'am.
Wanda suke jin labarin yadda harka take ciki.
Na'am.
Fata da Allah a yi ƙoƙari a ƙara mana koda ga sati ɗaya a dinga yi sau biyu. Domin mu ɗan dinga samun cikakken labarai, saboda sai ranar ta zo sannan muke samun wasu labarai a natsuwa, kamar irin labaran da ma Rabu Honto ya duk yan uwa irin yau suka san da shi da sauransu.
Na'am.
Insha Allah. Allah ya ba da sa'a.
To amma amin. To amma amin. Mun gode Malam Abubakar Talatan Mafara, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah. To sai kuma sako, wato saƙon Salisu Isaac Mando yake cewa Alwilaya, don Allah ku isar min da wannan saƙon, wai don Allah me yasa wato 'yan Najeriya ba sa sa hankali ne wajen gane ayoyin Allah musamman akan jagoran harka Islamiyya? Ya ce Abacha, 'Yar Aduwa da wannan. To ga Malam Rabi Okasha daga Zaria. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Rabi, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah, ya na ku ƙoƙari ya.
To alhamdulillah, mun gode Allah. To wane gudunmuwa za ka ba mu yau? Malam Rabi Okasha, na cewa wani gudunmuwa za ku ba mu a cikin shirin namu na yau?
Daga Jibiya. Wallahi alhamdulillah, ya na ku ƙoƙari.
Yawa, ka rage volume ɗin TV ɗinka Malam Rabiu. Ka rage volume ɗin TV ɗinka.
In bayar dama na yi farin ciki matuƙa da samun wannan tasha. Na yi matuƙar farin ciki da buɗe wannan tasha taku da ta kusan samun shekara guda da wani abu yanzu da farawa.
Na'am.
To na bar area wajen duka.
Na'am, to muna jin ka.
Na yi matuƙar farin ciki da samun wannan tashar taku da ta cika shekara ɗaya da 'yan kwanuka da buɗewa.
Na'am.
Alo?
Muna jin ka, ci gaba, muna jin ka, ci gaba.
Yawwa, sannan mun gode ma Allah, su suna tunanin sun kama malam da tunanin wannan harkar za a bar yin ta kwata-kwata. To buɗe wannan tashar tana cika zuciyarsu da mugun baƙin ciki.
Na'am.
Suna jin baƙin ciki kamar su mutu wallahi.
Na'am.
Kuma mu muddin muna numfashi ba za mu fasa addu'a akan azzalumai Da zaluncin da suke wa kuma insha Allah Allah yana bayan mai gaskiya.
To haka ne, insha Allah Malam Rabi'u Kasha.
Mun gode ma Allah,
To insha Allah. To mun gode ƙwarai da gaske. Ga Malam Yakub daga Mali na ya sake shigowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To Malam Yakubu daga Mali ya sake dawowa, amma kuma har yanzu ba mu jin shi koko ba mu ji muryar shi ba. To ga Malam Abdulkarim nan daga Najeriya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abdulkarim, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Yawa, ina muku barka da dare.
To barkanmu dai. To
nake ba gwamnatin Najeriya ta sani cewa fa yadda jifa ta yi nisa, ko mun nisanta, ko da an daina ganin ta, to za ta sauko ƙasa.
Haka ne.
Kwarai da gaske.
Haka ne.
Haka yi abin da za su iya yi kawai su gama.
Na'am.
Allah zai nashi kuma.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Yawa, ina ma kowa da kowa, ina ma ma'aikata barka da dare, kuma ina fatan a tashi lafiya.
To amin amin, Malam Abdulkarim daga Najeriya. To mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am. To Malam Abdulkarim kenan, mun gode ƙwarai da gaske. To sai kuma saƙo wanda ya kasance muka karanta na Salisu Isiyaku Mando. To ga Malam Abdullahi nan daga Cote d'Ivoire. Assalamu alaikum.
Ina tura ɗin gani nake. Alo?
Alo, assalamu alaikum.
Alo?
Hello, assalamu alaikum. Malam Abdullahi, muna jin ka. To muna jin shi amma shi ba ya jin mu. Malam Abdullahi daga Cote d'Ivoire kenan, da fatan insha Allah za mu sake samun shi. Sai sako daga Malama Aisha Saudiya, ta ce assalamu alaikum Alwilaya TV, haske maganin duhu, muna godiya. To ta ce hadda Malam Abbas, ta ce Allah ta'ala ya ƙara basira, ya gaggauta wato mana jagoran gaskiya da adalci, sai Zakzaki hafizahullah da iyalansa da sauran yan uwa baki da ya ba mu juriya da sabati bi haƙƙi sahibul asr wa zaman. Malama Aisha Saudiya. To Malama Aisha, mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai saƙon Ishaq Yunus ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV, muna muku fatan alkhairi da fatan Allah ya dawo mana da jagoran mu Free Zakzaki, daga Ishaq Yunus, Potiskum, Nigeria. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi da dukkanin yan uwan da suke wato turo mana saƙuna da kuma wanda ya kasance su ma sukan yi kira ɗin, don muna godiya, Allah ya bazumunci. To bare mu sake duba kuma wa'annan saƙuna ɗin ga wanda suke waɗanda za su shigo kuma. To inda ba a manta ba, to shikenan, insha Allahu za mu ɗan tafi hutu haka, kuma da mun dawo haka za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Ku biyo mu.